Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka, babi na 40. Tsararren falon Yusuf ya buɗe suka shiga. Lafiyayyun kujeru ne da lallausan ƙaton kafet. Sai tsadaddun labulayen da suke zagaye da falon. Duk kayan adon green colour ne, sai hoton Murja da na Ikram da nasa gefe. Sai na familinsa su duka banda Murja lokacin bata zo ba suka yi shi. Sai na Sa'ada ƙaton gaske, tana sanye da kayan buzaye tana dariya. Sa'ada cikin murna ta rungume Yusuf a shagwaɓe ta ce, "Babe, ina son gidan nan wallahi, ya min kyau sosai. Ni na fi son gida irin haka," ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. Tana sumbatar wuyansa. Murmushi yana sake rungume ta ya ɗago kanta ya sumbaci kumatunta. Ya janye ta daga jikinsa ya kamo hannunta ya ce, "Mu je sama ki gani." Cikin murna ta maƙale hannunsa tana dariya ta ce, "Babe, ina son ka Allah. Na gode sosai, bari na zo na gyara bedroom na zo na gyara falon." "No my Hayati, sai gobe kin gaji, bedroom za mu canza sabon zanin gado mu kwanta mu huta. Da safe za mu gyara gidan, okay?" A shagwaɓe ta ce, "A'a babe, ni dai sai na gyara. Ni kuma na hana matata ta ji da baby na." Dariya ta yi tana kai masa duka a ƙirjinsa. A haka suna riƙe da juna suka haye sama. "Wow babe, kai na daban ne wallahi. Ɗakin ya haɗu, kalli ba ma datti sosai." Sumbatar goshinta ya yi ya ce, "Oya shiga wanka, bari na je gida na ɗauko wasu abubuwa. Ina son ganin Mommy, bye sai na dawo." Ya faɗa yana sakar mata murmushi ya kai ta har ƙofar bedroom. Ya juya zai tafi ta rungume sa ta baya tana sakin kuka. "Ya salam babe, maye kuma?" Ya faɗa ya janyo da ita gabansa ya rungume ta yana ɗago kanta. Idanuwanta ta rintse tana silalo hawaye. Rankwafowa ya fuskar shi gab da tata a hankali ya furta, "Babe, za ki je ne? Idan mun dawo sai mu yi wanka mu kwanta." A shagwaɓe ta girgiza kanta tana laɓewa a jikinsa. Murmushi ya yi ya sakar mata kiss a lips ɗinta ya ce, "To raɗa min, mai ya saka ki kuka?" A shagwaɓe ta ce, "Tsoro nake ji babe ni ɗaya." Hawayen fuskar ta ya goge mata cikin natsuwarsa ya furta, "Ok, mu je sai ki tsaya a cikin mota na shiga na fito, ya yi miki?" Kai ta ɗaga masa. Hannunta ya kama yana gyara mata mayafin kanta suka fito. Key ɗin motar ya amsa wajen Ado ya ce ya jira su yanzu za su dawo. Ado ya zauna wajen mai gadi yana jiran su. Yana dab da isa gidan kiran Hamisu ya shigo wayarsa. Ganin shi ne ya ɗaga kiran tare da sallama. Hamisu ya ce, "Alhamdulillah, ka shigo Gombe ne?" Yusuf ya ce, "I kawu, ga ni dab da shigowa gida ma." Hamisu ya ce, "To sai ka iso, muna tare da Mahmud a gidan naka yanzu. Ka je sai mu wuce hospital." Yusuf gabansa ya faɗi ya ce, "Kawu, waye ba shi da lafiya?" Kiran ya katse bai ce komai ba. Yusuf da ƙyar ya iso gidan cikin tashin hankali. Hon yake zubawa kamar zai fasa motar. A guje ya shiga gidan, ko gama fakin bai yi ba ya buɗe motar ya fito. Ya nufi ciki a guje. Sa'ada ganin halin da mijinta ya shiga ta fito hankalinta a tashe ta bi bayansa zuwa cikin gidan. Tsakiyar falon Yusuf ya shigo ko sallama bai tsaya yi ba. Da ido yake bin Mahmud da Hamisu da kallo. Gefe Murja ce kwance saman three-seater tana rawar sanyi idanuwanta tana kiran Yusuf, Ikram. "Kuna ina don Allah, ‘ya'yana ina suka shiga? Ba dai sun guje ni ba?" Yusuf ya iso da sassarfa ya zauna gefen kujerar ya sanya hannayensa duk biyu. Ya rungume ta jikinsa yana sakin kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ya ce, "Ga mu ba mu guje ki ba, ke uwa ce ba yadda muka iya. Amma ki sani kin yi mana baƙin fenti kin ɓata mana suna Momi. Kin tozartar da mu, me yasa kika mana haka don Allah? Shin tun da na tafi ba ki da lafiya daman kika rame kika yi baƙi haka?" Ya faɗa yana ɗago da kanta. Murja ta rushe da kuka ta ce, "Ku yafe min don Allah ku yafe min. Na san na cutar da ku na cutar da matarka. Amma na ga sakayya Yusuf, yaro ƙarami ya saka wa matarka da dukkan abin da na mata. Har ya linka min ma, don Allah ka tafi da ni Nijar, ka kai ni Nijar na nemi yafiyar Sa'ada kar na mata da haƙƙinta." Kakaf ba abin da ta ɓoye wa Yusuf ta faɗa masa cikin kuka tana riƙe shi tare da jijjiga shi ta ce, "Don Allah Yusuf, ina Sa'ada ta yafe min, na sani har yanzu alhaki na tare da ni. Matuƙar ban nemi yafiyarta ba, wata musibar na shirin afka mani, ga shi nan na kwaso ciwo a yawon bin matan ba, na kwaso shi jikin ɗan da na kusa jika da shi." Yusuf ya rintsa idanuwansa yana faɗin ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ya Mahmud, kawu, mai yasa kuka bar yaron nan ya tafi ba a masa komai ba? Hamisu ya ce, Uwarka mai tarin zunubi ce, ta yi hakan ne don Allah ita ma ya yafe mata. Kuma sanadinta ya shiryu, ko a haka sai mu ma mu gode wa Allah. Ya kuma kalle su da idanun rahama. Sa'ada da take rakuɓe gefe tana kallon su ta ji komai hawaye take. Mahmud ne ya ce, Sa'adatu zo nan. Ai Murja tana jin an kira Sa'ada ta zabura tana ɗago kanta. Ido huɗu suka yi da Sa'ada tana famar kuka jikinta har rawa yake. Murja ai duk yacce take jin zazzaɓi da ciwon kai ganin Sa'ada ya warkar da ita. Ta janye jikinta daga Yusuf ta miƙe a guje tana kuka ta nufi wajen Sa'ada. Sa'ada kuwa ganin Murja na nufo ta da gudu ta ji tsoro ganin yacce ta rame ta yi baƙi. Sai abubuwan da ta mata suka dawo mata sababbi dal a cikin zuciyarta. Ta kwasa a guje tana kuka ta faɗa jikin Yusuf tana ƙanƙame sa tana kuka sosai. Yusuf ya riƙe ta sosai yana faɗin babu abin da za ta yi miki, haƙuri za ta baki ki natsu. Hamisu ya girgiza kansa ya ce kin ga irin ta ko yanzu wa gari ya waya. Murja ta nufo wajensu tana faɗin alhamdulillahi. Don Allah Sa'ada ki yafe min kar na mutu da haƙƙinki. Wallahi na yi nadama na ga rayuwa. Na gane me ake kira da rayuwa, na ga sakayya ganin idona. Don Allah ki yafe min na tuba na bi Allah na bi ki Sa'adatu. Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai tsanani tana zubewa ƙasa gaban ƙafafun Sa'ada. Cikin kuka Sa'ada ta ce, Na yafe maki Momi har abada, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta ƙarashe maganar tana zamewa daga jikin Yusuf. Ta koma gefe tana kuka. Murja godiya take ta zuba wa Sa'ada ta kalli Yusuf ta ce ina Ikram. Yusuf ya kama Murja ta miƙe tsaye jikinta zafi rau ya ce, Momi kukan ya isa haka, ta jima da yafe maki. Mu je asibiti, kin ji jikinki zafi. Ikram ta kusa sati 2 a gidanta bari na baki ita a waya. Ya faɗa yana jan ta suka zauna ya fito Sa'ada da hannu ta taho cikin mutuwar jiki tana hawaye. Ta zauna gefe nesa da su. Cikin sa'a bugu ɗaya Ikram ta ɗaga wayar da sallama. Yusuf ya amsa yana faɗin Ikram ya kike ya Baby Tima da Adam. Cikin sanyin murya ta ce da dama Yaya Yusuf. Don Allah ka bani Momi na ji muryarta wallahi hankalina ya ƙi kwanciya. Yusuf bai ce komai ba ya ba Murja wayar hannunta na rawa ta amsa ta fashe da kuka ta ce, Ki yafe min Maryama na gane rayuwa na ɗauki darasi sosai a cikin duniya. A ƙaddara ko yaron nan bai azabtar da ni ba, abin da na ga ya samu Lubna da Saratu babban darasi ne a rayuwata. Cikin kuka Ikram ta ce na yafe miki da daɗewa Momi Allah ya yafe miki. Ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya. Murja ta ce na gode Ikram Allah ya yi muku albarka. Muhammad ya kalli Yusuf ya ce, Yusuf kai muke jira jin ka shigo gari sai mu wuce asibitin. Momi na buƙatar taimakon gaggawa. Yusuf ya amshi wayar ya ce ok shi kenan mu je kawu. Yaya Mahmud Allah ya saka muku da gidan aljanna da taimakon da kuka yi wa Momi. Kai tsaye asibitin kuɗi mai tsada suka nufa. Suna zuwa aka amshi Murja aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Sa'ada na tare da su da ita ake shige da ficen. Lubna kwance abin ƙasan ya gama zagwanyewa. Haka Saratu sai wanda ya gani. Ko ruwa ba sa iya haɗiyewa a yau saboda tsananin ya yi tsanani. Kowacce neman mutuwa take amma mutuwa ta ƙi zuwar mata. Murja sai da ta kwashe sati 2 a asibiti ana mata magani. Yusuf da Rafi'atu da Hamisu Mahmud har Mairama sun yi ƙoƙari wajen kulawa da ita. Jiki ya warware sosai sai dai likitan ya musu bayani da ciwon sanyin ya mata mugun kamun da warkewa sai abin da Allah ya yi. Saboda daɗewar da ta yi ba ta wanke gabanta ba. Ba ta magani har ciwon ya mata mugun kamu. Kansa ta shiga amma ba sosai ba. Za ta dinga amfani da magunguna da allurai. Yusuf ya sha kuka wanda Murja ita ta dawo tana lallashinsa a kan ta amshi ƙaddara. Ita wannan ba komai ba ne idan dai Allah zai yafe mata kurakuran da ta tafka. Watan ta ɗaya aka sallame ta jikin ya yi sauƙi. Kaɗan ta saki ranta, ta san dole tana kan hanyar mutuwa. Tunda kansa ta shige ta, sai dai kuma ta yi tawakkali da Allah. Hakan ma ta gode wa Allah da ya bar ta ta yi ta istighfari kafin rasuwarta. A yau ne Lubna ta yi mutuwa irin wadda ba a so mutum musulmi ya yi, sai dai kuma tun ran gini tun ran zane. Allah ya sa mu cika da imani amin. Lokacin da za a fita da gawar Lubna, Saratu kuka take tana faɗin ita ma don Allah su binne ta, ko da bata mutum ba za ta ƙarasa mutuwa a cikin kabarinta. Ba wanda ya kalle ta. A gajiye ya shigo falon da sallama daga gidan Murja yake. Tun safen da aka sako su bai dawo gida ba sai da Murja ta ci abinci ta sha magani.
Ta yi bacci ya nufi gidansa. Sa'ada da ta fito daga kicin tana famar haɗa girkin zuwa asibitin ta ga Yusuf kwance saman tirisita. Idanuwansa a lumshe, ya dafa kansa da tafin hannunsa. Da sassarfa ta iso wajensa ta zauna gefensa ta ɗago kansa, ta ɗaura a kan cinyarta. Ta duƙa ta sumbaci goshinsa, ta yi kissing ɗin bakinsa. Ta ce, "Sannu mijina, yaushe ka shigo?" Ta tambaye sa tana shafa lallausar sumar kansa. Hannunta ɗaya yana matsa masa kafaɗunsa. Idanuwansa ya buɗe ya kalle ta yana sakar mata murmushi ya shafi cikinta ya sumbaci cikinta. A hankali ya furta, "Babe, kaina yake ciwo sosai." Goshinsa ta game tana shafa sumar kansa ta ce, "Sannu babe, mu je ka yi wanka ka ci abinci ka sha magani ka kwanta ka yi bacci." Kai ya jinjina mata bai yi magana ba. Kama sa ta yi suka nufi stairs. Ita ce da kanta ta yi masa wanka ta shirya sa suka fito ta zuba masa lafiyayyen girkinta. Ta ciyar da shi sai da ya ƙoshi suka koma sama ta ba sa magani ya sha. Ta shige jikinsa tana masa tausa har barci mai daɗi ya kwashe sa. Wanka ta yi ta shirya ta ɗauki abincin Murja ta tafi can gidan. Murja har yanzu ba ta iya haɗa ido da Sa'ada, muguwar kunyarta take ji. Ita kuma ta saki jikinta saboda tuna Murja fa ba wata rayuwa za su yi mai daɗewa ba. Duk da ba wanda ya san gawar fari. Ba ta dawo ba sai dare, Yusuf ya je ɗaukar ta. Sa'ada ta kalle shi ta kalli Murja ta ce, "Ya Yusuf, mu dawo wajen Momi har ta ƙara warwarewa. Ya za mu bar ta da mai aiki kaɗai?" Murja kanta ƙasa ta gaza kallon Sa'ada ta ce, "A'a wallahi na yafe maku daughter, ku yi zamanku a gidanku ai na ji sauƙi. Kuma ga Kandala tana kulawa da ni." Sa'ada ta ce, "Shi kenan Momi, amma nan zan dinga wuni sai dare ni da gida." Yusuf murmushi ya yi mata yana mata kallo mai cike da so da ƙauna. Bai dai ce uffam ba. Murja ta ce, "To shi kenan daughter, na gode, Allah ya yi miki albarka ya sauke ki lafiya." Sa'ada ta ce, "Amin Momi, wai Ikram ba za ta zo ta gan ki ba?" Yusuf ya ce, "Gobe suke shigowa, mijinta ya yi tafiya ashe. To tashi mu je Momi, sai da safe." Murja ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya Yusuf, Ubangiji ya maka albarka." Kiss ya mata a goshi ya amsa da "Amin ya Allah Momi." Sai da suka fice daga falon Murja ta ɗago kanta tana hawaye tare da sabuwar nadama. Suna zuwa gida wanka suka yi suka yi shirin barci. Yusuf ya ruɗe Sa'ada da salonsa, ita kuma ta biye masa tana zuba masa shagwaɓa tare da sakar masa jikinta yana yadda yake so da ita. Sosai ya tara mata gajiya saboda sun kwana biyu ba su haɗu ba. Yau duk sai da ya sauke mata. Bayan sun nutsu sun tsaftace jikinsu ya rungume ta yana saka mata albarka, ita da bebin cikinta. Tana masa dariya. Hira suka fara sai kusan ƙarfe 1 na dare suka samu barci ya ɗauke su. Yusuf ƙarfe 3 na dare ya zare jikinsa daga na Sa'ada. Ya sauko daga gadon ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fara sallar nafila. Yana sake roƙa wa mahaifiyarsa yafiya wajen Allah da sauƙin ciwonta. Washegari kuwa Ikram suka iso da yamma. Sosai suka sha kuka ita da Murja suna rungume da juna. Sai da Yusuf ya yi ta ba su haƙuri gudun kan Murja ta tona wa kanta asiri wajen sirikinta. Baby Tima an yi ɓulɓul masha Allah. A yau Saratu ta amsa kiran Allah, ita ma wadda sai da kamarta ta sauya baki ɗaya ba ka gane ta. Abu babu daɗin tsayawa ka faɗa sai dai mu ce Allah ka sa mu cika da imani. Ikram kwanansu 4 suka koma, Yusuf ya hana a faɗa mata asalin ciwon mahaifiyarsu, saboda ba ya son ta saka wa kanta damuwa a gidan aurenta. Fadil abokin ƙwarai, sai da ya ga Yusuf ya nutsu ya koma kan kasuwancinsa, ya tunkare sa da maganar Zinatu. Ya ba sa ƙwarin gwiwar aurenta tunda soyayyarsu ta yi ƙarfi sun shaƙu da juna. Sun fahimci juna sosai, kowa ya gane halin kowa daidai gwargwado, don sanin halin mutum duka sai Allah. An saka ranar aure wata 3 da 'yan kwanaki. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Lokacin biki ya zo, lokacin cikin Sa'ada ya shiga wata 8. Sosai ya tsufa. Ta so a ƙara auren har ta haihu Yusuf ya ce a'a a yi kawai. Yusuf shi ne gaba-gaba wajen shagalin auren Fadil da Zinatu, wanda aka yi sa cikin koyarwar Islama. Komai gwanin sha'awa da burgewa aka yi shi. Amarya Zinatu ta tare a gidan angonta Fadil suka buɗe wani babin soyayyar. Bayan auren da sati 2 Sa'ada ta haihu wanda sai da ta ci azabar naƙuda kafin haihuwar, wanda kusan tare aka yi ta da Yusuf. Mairama ce tsaye a kan komai har da Murja wadda jikin yau fari gobe baƙi. Ɗanta namiji zankaɗeɗe mai masifar kama da ita. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.